Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Dow laawol nde Shehu Tijani yotti hokki amin gangol. O wi keɗite jam fayba ɗon wara nda konngol. Ibrahima men bayi mo warde haqiqata.
Allah, Allah, la ilaha illallah.
Ibrahima ɗum modibbo saldori modiɓɓe. Ibrahima windi defte ɗuɗɗe ya faamoɓe. Ibrahima wardi fayba handi to yimɓe. Ba o.
Allah sarki, wayannan wasu daga cikin wayanda ta'addanci ya ritsa da su ne a yayin zikirin shekara da suka gabata a garin Bauchi, kafin su ɗauki hanyar komawa iftila'i ya ritsa da su. A yau aka shiga kwana na biyu na makoki da al'ummar musulmin Najeriya ke yi kan kisan kiyashi da aka yi wa matafiya a garin Jos, unguwar Rukuba, wanda wasu 'yan kabilan Miyango suka far musu, inda wasu shugabanni sun koka, wasu kuma sun yi shiru. Haka zalika masu shafukan sada zumunta da jarumai ma sun taka rawa wajen kwarmata wannan abin alhini domin gwamnati ta yi gaggawar ɗaukar mataki. Take tun washe garin faruwar lamarin, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya dira mikiya a babban birnin tarayya don ganawa da shugaban ƙasa kan wannan lamari. Sai dai bai samu ganin shugaban ƙasan ba sakamakon ya dawo daga tafiya yana kullon corona. Ya samu tattauna da Sheikh Isa Ali Pantami a madadin shugaban ƙasar, inda ya kafa wasu sharaɗa in ba ka ba musulmi su ɗauki mataki don ba za a zuba ido rayukansu tafi a banza ba.
Bayan abun ya faru kuma da gaggawa shi shugaban ƙasa tun a ranar ya ba da umarni wa jami'an tsaro a yi bincike a kai, waɗanda aka same su da laifi a kama su kuma a kai su kotu a hukunta su. Ya yi magana da manyan jami'an gwamnati na tsaro a kai. Ina da tabbacin haka. Don ya da tafiya tsakani da Allah da abin ya faru, abinci ma ya zauna ya ci gagara yi.
Sharuɗan da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ginda wa Buhari Abila sun haɗa da duk wanda aka kashe ya zama dole gwamnati ta biya iyalan mamatan diyyar waɗanda aka kashe su. Na biyu, ya zama dole gwamnati ta biya kuɗin diyyar waɗanda aka jikkata suke asibiti, sannan su ma a biya diyyar ciwon da aka ji musu. Na uku, ya zama wajibi gwamnati ta hukunta masu laifi da aka kama kamar da dokar ƙasa ta tanada a constitution, da alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba. Na huɗu, idan gwamnati ta kasa ɗaya daga cikin sharuɗa ukun da 'yan uwa musulmi suka buƙata, to za mu sa su ɗauki matakin da ya dace. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin. Baya ga haka, shehin malamin bai kasa gwiwa bai kira gwamnan jihar Plateau don jaddada masa lallai a ɗauki mataki akan wannan lamari, ba wai a zuba ido ba. Haka zalika ya bayyana a taron manema labarai cewa idan har gwamnati ta kasa ɗaukan mataki, to su za su san abin da za su yi.
Kaga mutanen ga abin da suka yi mutanen mu ko? A gaya wa dukkan Kiristoci abin da ‘yan uwansu Kiristoci suka yi wa ‘yan uwanmu. Kuma a gaya wa gwamnati, a gaya wa gwamnati in ba za su iya riƙe ƙasa ba su bayar da ita wa wanda za su yi. Amma na zaune a kashe mutane ba komai. Ba za su ce komai ba, za a yi komai ba. An kashe mutane shi kamar an sha ruwa. To nan gaba. Suna dawa ba su da makami dama. Mu mutanen mu dama police suna kiransu no No trouble su ake kiransu.
No trouble.
Police suna kiran mutanen mu no trouble, ba su da trouble. Ba sa tada hankali wa 'yan ƙasa, ba sa tada hankali wa gwamnati, ba sa tada hankali wa kowa. Za ku sake dabara ne ko haka za ku bar mu, ba za mu yadda ba. Ba za mu sake yadda ba. Na ce dai kowa kar ya ɗauki doka a hannu, kowa kar ya ɗauki doka a hannu. A zauna sai an gama shiri da gwamnati. To, ranka ya daɗe gwamna, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Salamu alaikum.
Haka zalika Halifan Tijjaniya Sunusi Lamido Sunusi na biyu shi ma ya jawabi kan wannan lamari, inda ya kira ga musulmi kar a ɗauki doka a hannu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa, Mun samu labari mai tayar da hankali na kisan gilla da aka yi wa wasu 'yan uwa da suke dawowa daga taron zikirin shekara a Bauchi, a gidan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, waɗanda aka tare su aka kashe su a cikin jihar Plateau. Wannan labari ya girgiza ƙasar nan gabaki ɗaya, ya tayar da hankalin jama'a. Na farko muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi shahadar waɗannan bayin Allah da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi da kuma iyalan waɗannan shahidai. Allah ya kyautata haƙuri, Allah ya kiyaye gaba. Mun sami labari cewa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha sun riga sun ba da umarni an fara ɗaukan matakai wajen neman waɗanda suka aikata wannan mummunan aikin. Muna fata Allah ya bayyana su, kuma Allah ya ba da ikon hukunta su yadda doka ta ce, saboda bin haƙƙin waɗannan 'yan ƙasa waɗanda suka yi wa kisan gilla. Muna kira ga 'yan uwa ga baki ɗaya da a yi haƙuri, a bar jami'an tsaro su yi aikinsu. Kada a ɗauki doka a hannu, kada a ce za a yi ramuwa. Kuma a ci gaba da addu'a ga ƙasa da shugabanni. Allah Ubangiji ya ba su ikon kawo mana tsaro. Allah Ubangiji ya kwantar da hankalin ƙasar nan, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wa'annan fitintinu da suke tasowa, Allah ya ije mana su. Allah ya dawo da ƙasarmu arzikinta da kwanciyar hankalinta da zaman lafiyarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu zauna lafiya, aminci, zama na lumana lafiya. A zauna lafiya da juna, mu zauna lafiya, mu zauna lafiya. Jama'ar Najeriya, mata da maza duk duniya.
Gari na Jos mai kyau da yanayi, yau kuma shi ke ba da tausayi. Ku farfaɗa kwa samu ci gaba, sannan ku samu zama na lafiya.
Gari na Jos mai kyau da yanayi, yau kuma shi ke ba da tausayi. Ku farfaɗa kwa samu ci gaba, sannan ku samu zama na lafiya.
Zama na lafiya yana da kyawu, farkon matakin zamantakewa. Idan da adalci kan juna, za a yi zama babu takurawa. Ba za ta kai a yi sa'insa ba, ballantana har a yo kashewa. In an haɗe kai aka ci gaba, sannan a samu zama na lafiya. Cikin garin Jos an yi yamutsi, munin abun ma babu kyan gani. An yi na farko, an yi na biyu ma, yau gashi na uku an yi mun gani. Duk ni'imomin cikin garin Jos an tarwatsa, yau ba mu yin gani. Ina tuno da rashi na rayuka, wannan ya sa kuka na zuciya.
Gari na Jos mai kyau da yanayi, yau kuma shi ke ba da tausayi. Ku farfaɗa kwa samu ci gaba, sannan ku samu zama na lafiya.
Yawan iyaye sun yi yo rashi, rashi na ƴaƴaye da ƴan uwa. Yawa na ƴaƴa sun yi yo rashi, rashin iyaye ba misaltuwa. Yawan mazaje sun yi yo rashi, rashi na mata sun yi ɗimuwa. Yawa na mata na ta takaba, kullum suna kukan idaniya.